A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa wato ƙasar Amerika da kuma ƙasar Najeriya, wanda a yau ma'aikatar tsaron ƙasar Amerika ta Pentagon ta kai wa wato shugaban ƙasar Amerika sakamakon binciken da ta yi na guraren da za a kawo hari a nan Najeriya. Sannan wato ta kai mar option ne guda uku, wanda kowanne option daga ciki idan ƙasar Amerika ta so za ta iya amfani da shi. Amma dai wato daga cikin option ɗin guda uku akwai wato option na akwai high option, akwai medium option, akwai kuma low option. Wanda wato shi high option shine wato ƙasar America za ta zo da jirginta na F carrier wanda za ta shigo da shi Afirka, ba wai sai ta zo da shi har nan Najeriya ba. Wanda kun san shi wannan jirgin wanda yake ɗiban jirage a kansa da yawa. To daga can za ta dinga kawo hari sansanin 'yan ta'adda irin su yi wato 'yan ta'addan da suke jeji, sansanin su Bello Turji, sansanin dai 'yan ta'adda na jeji, ba wai mu musulmai ko kuma in ce cikin Abuja ko kuma dai wani gurin da jama'a suke ko kuma direct kan musulmi ba, gurin 'yan ta'adda nan kawai za ta hara, wanda jejika ne, daman muna da jejika kuma yawanci 'yan ta'addan nan a cikin jejikan suke. To wannan shine wato option high option kenan. Sannan kuma medium option shine wanda za ta yi amfani da jirage marasa matuƙa masu naɗan bayanan sirri, sannan kuma jiragen suna kai hare-hare inda wato 'yan ta'addan suke. Shi kuma wannan shine wato medium option. Shi kuma low option shine wanda za ƙasar Amerika za ta haɗa kai da gwamnatin Najeriya wajen ta ga wato da gwamnatin Najeriya wajen ta ga ta shigo da makamanta da kuma wato kayan aiki domin yaƙar waɗannan 'yan ta'addan da suke jeji. Wanda su ma'aikatar tsaron ta ƙasar Amerika suka ce su kansu abin da suka zaɓa a cikin waɗannan option ɗin guda uku, sun fi yarda a yi amfani da low option, wato a haɗa kai da gwamnatin ƙasar Najeriya wajen yaƙar waɗannan 'yan ta'adda. Wannan amma idan aka yi amfani da high option za a iya samun matsaloli da dama, wanda kuma abin zai zo ya rincaɓe ko ina, kuma abin zai ɗauka za a yi ta yaɗa ƙasar Amerika ta zo ta yaƙi ƙasar Najeriya. Idan kuma aka yi amfani da medium option a wajen kai hare-hare ta jirage maras matuƙa da kuma wato a naɗar bayanai, nan kuma waɗannan hare-haren za a iya samun matsala su faɗa kan 'yan babu ruwanka, wanda shi ma suka ce wannan shi ma yana da hatsari. Amma idan aka yi amfani da low option wajen haɗa kai da gwamnatin Najeriya domin a yaƙi 'yan ta'adda, to wannan shine mafi sauƙi a abin da za a yi kenan, wanda suka kai mara sakamakon, wanda a yanzu shi ake jira a ji ya yi magana domin ya faɗi da wanda option za a yi amfani. Amma dai a su kansu ma'aikatar sun zaɓi low option ne, kuma muna kyautata zaton shi ma zai fita, wato shi ma zai zaɓi low option ɗin ne domin a saisaita al'amura. Sannan wato mutane suna cewar wasu ƙasashen za su taimake mu, kamar ƙasar China ta fito ta yi magana akan Donald Trump kar ya sake kawo hari, ko kuma ƙasashen Turai ko kuma wasu ƙasashen. Wallahi babu ƙasar da idan ana yaƙar Najeriya, babu ƙasar da za ta shigo ta taimake mu. Idan da da wata ƙasa da za ta shigarwa wata ƙasa yaƙi, da tunin ƙasashen Larabawa sun shigarwa ƙasar wato Gaza yaƙi. Ku tuna har yanzu babu ƙasar da ta shigawa ƙasar Gaza yaƙi wacce ita ma ake damawa da ita. Ƙasa ɗaya ce wacce ita ma kuma sai da aka yi shekara ɗaya da yaƙin sannan ita ma ta fara shigawa ƙasar wato Gaza yaƙi, ita ce ƙasar Yemen. To babu ƙasar da za ta shigarwa Najeriya yaƙi, babu ƙasar da take shigawa wata ƙasa, sai dai Allah wadai. Idan kuka kula, ko hari aka kai wata ƙasar, za ku ji sai dai ƙasashe su fito su yi Allah wadare da harin da aka kai, amma ba sa iya kai hari, ba sa wato shigarwa wannan ƙasar, sai dai idan za su taimake ta, su taimake ta ta wani fannin, amma ba wai ta shigar mata domin taya ƙasar yaƙar wata ƙasar ba. Saboda idan kuka kula, Siriya yaƙin ake yi, amma babu wata ƙasar da ta shiga, sai dai Allah wadai. Sannan idan da ƙasar China Za ta taimaki Najeriya, idan da ƙasar China za ta shiga yaƙi don wata ƙasar tana yaƙar ƙasa, da ƙasar China ta shiga wa ƙasar Iran a yaƙin da aka yi na kwana 12. Sannan idan da wata ƙasar za ta shigar wa wata ƙasar yaƙi, da tunin wato wasu ƙasashen sun shiga yaƙin da ake yi a Syria. Sannan idan da wata ƙasar za ta shiga wa wata ƙasar yaƙi, da tunin wato an shiga yaƙin da yake faruwa a cikin Sudan a yanzu haka. Sannan idan da wata ƙasar za ta shiga wa wata ƙasar yaƙi, tuni wato an shiga wa mutanen Yemen, ƙasar Yemen, an shiga musu yaƙin da suke yi da su da Isra'ila. Duka ƙasashen sai dai su ba da gudunmawa wa ƙungiya kaza, amma ba wai su shiga yaƙi domin a dama da su ba. Kar ma hankalinku ya tattara akan cewar wai ƙasar China ta fito ta yi magana, don haka America ko da ta kawo hari ƙasar China za ta shiga za ta kare mu. Ƙarya ne wallahi. Duka waɗannan surutan da suka yi na cewar suna goyon bayan Najeriya su ne kawai abin da za su iya yi, amma ba wai su kawo hari wai su ma su kare mu su kai wa wata ƙasar hari ba. Wallahi yaƙi bala'i ne, don haka babu ƙasar da za ta tsoma kanta a cikin irin waɗannan rigingimun. Shi yasa za ku ji ƙasashe suna Allah wadai da harin gu kaza, Allah wadai da harin gu kaza, amma ba sa iya shiga yaƙi. Sannan kuma wato a yanzu haka wato a yau ɗin nan wato ma'aikatar tsaron Najeriya ta tashi a tsaye domin gwaje-gwajen wato jiragenta marasa matuƙa da kuma jiragenta na yaƙi, wanda a yau ɗin nan ta gwargwada su, ta yi sabis ɗinsu, wanda ƙasar Amerika sun gani. Kuma wato daman ƙasar Amerika abin da take so kenan, ƙasar Najeriya ta tashi a tsaye domin ɗaura ɗamarar yaƙar 'yan ta'adda. Wanda alhamdulillahi muna fatan Allah ya sa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya zaɓi daga cikin option ɗin nan da aka kai mar, ya zaɓi low option domin haɗa kai da gwamnatin Najeriya domin yaƙar 'yan ta'adda ta hanyar sauƙi. Amma ba wai yanda kowa yake tunani ba ne. Duk wanda ka ji yana za a kai hari Abuja ko Lagos ko kuma wani state, wallahi ba haka ba ne. Za dai a kai harin ne cikin jeji 'yan ta'adda. Shi fa Donald Trump ba wai yana nufin zai yaƙi musulmai ba ne, ƙarya ne. Ba wai yana nufin zai yaƙi musulmai ba ne, zai dai yaƙi 'yan ta'adda. Ko ma musulmi ne ko kirista ne, in dai ɗan ta'adda ne a jeji za a yaƙe su, tunda an san sansanoninsu, an san sansanoninsu. To wannan sansanonin za a kai wa hari, ba wai mu musulmai za a kawo wa hari saboda wai kirista ba. A'a, ba wai haka ba ne. To abin dai da yake faruwa kenan a yau. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa idan wasu abubuwan sun samu. Allah ya sa mu dace.